Ina kwana? Na kwana.
Baranko, ka gane su ne?
Ya suka go?
Ko yan uwanka ne, Baranko?
Wannan 'yar mummunan mummunan ne, ita ne wallahi.
Ok, ita ce abin ya haɗa ku da ita?
Ita ne wallahi. Ina ta ba ki haƙuri.
A to yanzu yanda za a yi, ka gane Baranko, ba dai ka to da ni ba. Allah ya yarda ƙarshen matsala ta zo.
Shine ina yarda da kai.
Da Allah. Ina ganki kamar mutuniyar arziki, kuma na ga murtuki a uban fuska kike. Mu nan maslaha muka zo da ita fa.
Malam, kai ɗin wane ne?
Ni abokin shi ne, aminin shi ne ni.
Okay.
Bawan Allah nan Baranko ya ban labarin abin da ya faru gaba ɗaya. Ya faɗan min ya miki laifi kuma ya baki haƙuri, kin ƙi haƙura. To me ya faru, me ya haɗa ku?
Kaga ba wani laifi ya min ba. Kawai muna zaune ne sai dan man ɗan laifi ƙarami, sai na ce mai to sai ya bani haƙuri. Ya bani haƙuri, ya bani haƙuri, ya bi ni gida, ya bi ni makaranta. Har babana ya min rashin kunya akan hakan. Kuma na ce mai fa na haƙura. Amma shi duk inda ya gani, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Wadan na ce sai ya bani haƙuri sau 100 ba ɗaya.
To
Kuma na ce mai ya cika.
Ƙarya ne, ƙarya ne. Kin tuna ba haka wani, kin lissafa ne, kin lissafa ne. Ya ki mun shari, ya ki mun shari, bai cika wallahi. Ranar wadda muka fara abun fa, ranar Disamba 3 ga Rabiul Awwal fi Jumada Ula salasa salasa yau salasa yau. Yau ga dududu kana nawa ne za ta ce mun gama?
Subhanallahi.
Ya fi kwana nawa ne gaba ɗaya?
Baranko.
Shine.
Baka da hankali.
Ina da shi fa wallahi, maman mu ta bani wallahi.
Wai dan a ce mutum ya ce ka ba shi haƙuri so 100 ba ɗaya shine sai ka bada daidai? To wa ma yake irgawa, ma san nawa ne ma to?
Yanzu kana nufin ka dawo jam'iyyar ta kenan?
Kin gane, baiwar Allah.
Ne ko shi da Allah ki ci ni ba ta haƙuri da Ki haƙuri.
Baranko.
Kanin ni da kai za ka tafi jam'iyyar ta kenan.
Je ka gida Baranko, ya haƙuri. A gaida gida Baranko.
Yanzu ka koma jam'iyyar ta, Allah ya fi ka wallahi.
Je ka Baranko.
Kuma sai kin yi haƙuri wallahi. Ki haƙuri. Ki haƙuri.
Baranko, ka je gida. Kana ba Baranko. Sai an jima Baranko.
Ki haƙuri.
Wannan bawan Allah bai da hankali. To zo ki ji mana 'yan mata. Ina ga sai wani mummurta ki fuska kike.
To ai ni ki yi haƙuri, ki yi haƙurin ne ya fara mun yawa.
To kin gane yanzu duk ba wannan ba, mu aje wannan batun a gefe na mahaukacin can. Bai da hankali. Yanzu magana za mu yi ta fahimta ni da ke.
To amma tsaya, ina da sharaɗi, ba na so ya ƙara tare ni ya ce min ki yi haƙuri, ki haƙuri, na gaji.
Daga wannan an daina. Yanzu ni ki fahimci maganar da zan faɗan miki, ita ce a gabana.
To ina jin ka.
Waccan kawai taki mai ɗan farin gyalen can, na ga fa ta ɗan fita sosai fa.
Da gaske?
Sosai ma kuwa, nace zan ɗan samu lambar ta.
Na ma yi tunanin ko ni za ka ce.
Kai ha, ta za ki ce ke bacin a labarin da na ji naki an ce min kina da samari zaka zaka yan daba, sannan in shiga layin su ni ma a zo a sassare ni.
To shikenan, yanzu tsaya, ba wannan ba. Za mu yi deal da kai.
Eh.
Za ka raba ni da wancan ki haƙuri, ki haƙuri, dan ni na gaji da ki haƙuri, ki haƙuri.
To kar ki damu, har dai wannan ne wallahi an gama, amma muddin za ki sama min soyayya ni da waccan.
Kar ka damu, soyayya kamar ka samu. Amma fa da sharaɗi. Sharaɗin kenan, na faɗan maka.
Wallahi kar ki damu, ke ni zan iya sama a kore shi a garin nan ma. Ni dai kawai fata na ki gama min da waccan, shikenan kawai.
To shikenan, kar ka damu, ka zo gida ka same ni. Insha Allah an gama. Ka in baka number.
Yanzu kuma har sai ta ɗauɗo kuma an je gida?
Eh mana, ai hakan shine daidai.
Ma ni fa to.
Gashi, sai ka kira ni.
To shikenan.
Mu je.
Ya haƙuri.